In ba kai ba ba za a yi ba, idan ko ka sa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki taka lafiya sarkin dala.
Rabu Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin Dala.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa a sabon shirin wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Daga nan, Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
To Marafa, ai muna ciki aka ce an zo.
Allah ya taimaki Galadima, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin Marafa.
Ai wata kan mai girma Wambai ne da Taliban suka zo suka same ni akan batun matsayi da za a baiwa ɗan kasuwan nan.
To, kai, wannan magana Wambai har yanzu yana kanta ne?
Allah ya taimake ka, mai girma Wambai har yanzu fa yana kanta, bai janye ba.
Maganan nan fa da muka zauna council meeting Marafa.
Haka.
Aka tattauna maganan nan. Maganar aka ji aka dawo aka kuma zuwa aka dawo. Mutumin nan bai cancanta ai mai sarautar nan ba.
To ai yanzu in ma taƙaice maka mai girma Galadima, Wambai da shi da Talban sun zo da maƙudan kuɗaɗe har da su taliya da sauran kayayyaki.
Madalla.
Saboda ka san ai bai kamata a zo da abu in alkhairi irin wannan a ce mutum kuma bai karɓa ba.
Marafa dai ka karɓa.
Na karɓa.
Ka karɓa.
Mai girma Galadima na karɓa. Domin kuwa har da na waziri ma na karɓa saboda sun ce sun je sun same shi akan cewar ya amince a yi bayar da wannan matsayi na wannan ɗan kasuwa.
Yaƙi.
Ya ƙi amincewa.
To, shawara.
Na'am.
Kai tattaki ka mayar musu na waziri.
Iye?
Eh, mana, eh mana, eh mana.
Gaba ɗaya?
Na waziri na ce.
To.
Naka ka riƙe.
Allah ya taimake ka.
Ina zuwa. Naka ka riƙe.
Na'am.
Wala Allah ka bi bayan su. Wala Allah ka bi bayan gaskiya.
Na'am.
Duk abin da ka so. Wannan abu da aka baka toshiyar baki ce, ba na ce haƙƙinka ba ne.
To. To.
Eh, amma tun da ba a neme ka an baka ba.
Na'am.
Yanzu na san kana da iyali, kana da dogarai, kana da bayi, kana da abubuwa.
Ai mai girma Galadima yanzu shi na fara ma tunani saboda har na fara lissafe-lissafe.
Ka dai mayar da na waziri.
To.
Kuma wannan magana ka batta a hannuna.
Na'am.
Wambai zai zo ya same ni.
To amma wani hanzari ba gudu ba mai girma Galadima, idan na je na same su waɗannan kayan da suka bayar haka zan mayar musu da su.
Ba fa naka na ce, wai me yasa baka jin me nake cewa ne?
Allah ya taimake ka.
Naka ka riƙe.
Na'am.
Na waziri ka mayar mai.
Na'am.
Waziri dattijo ne.
Haka ne.
In ka karɓi kaya aka ce da yawunsa ka karɓa, ka ɓata waziri suna.
Allah ya taimake ka.
Kai kuma ba ka so ka ɓata dattijo malami mai ilimin addini suna ba. In kuma kana so ka ɓata mai, sai ka ɓata mai.
Allah ya ƙara. To. Ai mai girma Galadima, ai ni sai nake ganin shi na wazirin da sai ka karɓa kawai sai ka je ka ɗanyi abubuwan gabanka da su.
Waye zai karɓa?
Ka yi mana.
Ni shashasha ne irin ku?
Allah ya taimake ka.
Na ce shashasha ne irin ku?
Ai Allah ya taimake ka, ai ba a mai da hannun agogo.
Na mayar.
To.
Ka mayar kaga.
Ai yanzu
In ba za ka mayar musu na wazirin ba ka haɗa ka riƙe. In balli ya tashi a gaban sarki, ka san zanin ɗaura mata.
ai mai girma Galadima ba ja nake ba.
Eh, ni ma ba ja nake ba.
Amma dai ka karɓa ina ganin hakan fa zai fi.
A Marafa, shawara ka zo nema ko tunasar da ni ka zo yi ko kuma zuwa kai ka bani nema cin hanci.
Allah ya ƙara lafiya. To ba cin hanci ba ne ba wannan ɗan ta goma shi ne dai.
To ka riƙe kayanka.
To ni yanzu mai girma Galadima, me zan je na cewa mai girma Wambai da kuma Talban? Ka san halinsa fa musamman ma mai girma Wambai.
A da farko suka neme ka ka neme ni.
To ai yanzu shi ne ma na neme ka.
To ka koma can ku ƙarata yadda kuka fara ku ƙarƙe gaba ɗaya. Amma billahi azimu ka kuma sani a cikin sabgan nan za ka karɓi sammaci wurin mai martaba sarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ka san gamin ka da shi babu ruwana. Ta yi ka bani gudu. Ta yi.
Shikenan, shikenan.
Ai wallahi Alhaji ko ni a rayuwa ban taɓa tunanin za ka min haka ba. Ka bani mamaki kuma ka bani kunya. Shame on you.
Haba.
Jibe ka da karisma ka da kima ka da mutuncin ka.
Haba Shalele, yanzu kamar ke yanzu kin ga faɗa min irin wannan kalamai.
Ba wata shalele dakata.
Kin manta irin rayuwar da muka yi mai tsayi, mai aminci.
Ai to Alhaji duk ka ruguza ta.
A'a.
Ka ruguza ta.
To ina ga makiya ne suka shiga tsakaninmu.
Babu wasu makiya, kai ne maki.
To ina ga cushe aka mun.
Alhaji, ni fa ka tsaya ka ji.
To ina ga cushe aka mun, ina ga aljanu ne, dama na bi ta bishin jikin wata bishiyar kuka. Ina ga aljanu ne suka kawo ziyara gurin.
Okay, shi yasa kwana biyu na ganka kama a rikici.
To ai kin ga ya kamata ki duba lamarin nan, kuma ke da kika fahimce ni matuƙa.
Alhaji kaga kafa aka sara min kai, ni tsaya tukunna, kaga wata masifar fa ta kori wata. Ga abin da ya kanu kuma in ji wannan tashin hankali.
To ai ya kamata dai yanzu ki kwantar da hankalinki.
Alhaji.
Wai me ma yake faruwa tukunna ma? Kin san fa ni ga baki ɗaya a rikice nake.
Kaga Alhaji, da ko Allah da masifa na zo, amma ni tun da na ji aljanu suna neman su shige ka, bari in maka talalima, kar dukan ya maka yawa.
To ai ke ma kin gani.
Ga na ifiritai ga na al'umma. Kana ji?
Wai me ya faru?
Alhaji, amma dai tsaya. Naga a'a, wai daga banki kake ne? Naga mint.
Ke dai yanzu kar ki damu, me yake faruwa?
Ka san kamun alƙawari fa. Kana ji Alhaji? Wallahi ma ni duk ka ban kunya kai.
Ai war gida ran gida, war gida sarautar mata.
Allah Alhaji da ko, amma dai shikenan kunshin ma kaga har ya fara gogewa, so nake kamar gobe in ɗan je in yi wani.
To wannan ai me?
Ya kamata ai ko?
A sosai ma ku ai to ko ke fa, amma da kin zo min a firgice haka.
Ai to Alhaji ka san me, ni ko ka ɓata min rai? Kawai in na tuno da wasu abubuwa sai kuma dinna manta. Ka san me yake faruwa?
Mm.
Gaskiya abu kamun wanda da na yi niyyar babu yafiya, amma kuma tsakanina da kai babu haka saboda ba mu taso a haka ba.
Me ya faru?
Wai Alhaji sirri na da duk duniya babu wanda ya san shi sai kai, sai ka kwashe ka gaya ma waccan baƙar dagar? Eh?
Wani irin sirri kuma?
Ya za a yi Alhaji in ba kai ba duk duniya wa ya san a ina ka auro ni? Ya za a yi ta zo ta mun gori ina kicin ina dafa maka breakfast?
Subhanallah.
Wai ta zo ta same ni wannan yar ta halika ta ce wai ni a sansanin gudun hijira ka aure ni wajen rabon taliya? Alhaji ka san fa idan ba kai ba babu wanda zai gaya mata maganan nan.
Subhanallah, subhanallah. A'a, a'a Hajiya Rabi. Wannan abun zai iya yiwuwa a cikin mafarki na ji ko ta ji. Na faɗa. Kin san to ke Hajiya Rabi ga sarautar nan, ga kasuwa, ga magauta, ga mutane, ke kin san fa abubuwan nan. Mutane ba za su bar ni in huta ba, ya kamata ku dinga duba irin wannan al'amari.
Eh to kuma fa Alhaji ka fi ni gaskiya a nan.
Ki kwantar da hankalinki, wannan duk abu ne.
Ni na ma maka uzuri ba ma yin ka ba ne, ba yin ka ba ne.
To wannan maganan ma in ta kuma gaya mai ki rabu da ita.
Gaskiya ba yin ka ba ne. Da na yi niyyar zan mata duka amma dai na fasa.
Har tallan koko ta yi fa.
Dan girman Allah.
Ina gaya miki.
Eh ka ce na samu na gobe.
Abin da za ki gaya mata.
Ai gobe akwai gori.
Eh,
Koko ƙarshen lalacewa.
har tallan koko ta yi, tana miki gori, ki ce mata koko. Ni fa nake zuwa fa in yi mata juye ta tafi gida.
Sai da kai Alhaji.
Ha?
Sai da kai Alhaji.
Hajiya Rabi ai ke kina nan.
To Alhaji account ɗin number ta account zaka tura min ko kuma cash zaka bani?
To walidi, walidi ka shigo? To ka ce ku shigo, ku shigo. Yawwa, ka ce mai bari in je in to da mutanen nan.
To shikenan Alhaji.
Hello walidi.
Allah ya taimaki mai girma waziri, Allah ya ƙara lafiya, barka da wannan lokaci.
Ah, Maraba, kai ne da sanyin safiyan nan?
Allah ya taimake ka, ai mu ne muka shigo domin mu zo mu gaisuwa.
To maraba, maraba lale in maka ta mata, sannu da shigowa.
Allah ya taimaki waziri. Ai na zo ne da wani babban al'amari.
Na'am.
Akwai 'yan kasuwan nan na yankin kudanci da suka haka da suka zo da wani babban al'amari, kwangila ce.
To nan wajejen ku kenan. To, na'am.
To amma da suka zo har ma ɗan wani tagomashi suka bayar, na ce to bari in ɗan kawo wa mai girma waziri.
To, to Maraba,
Haka. Allah ƙara lafiya.
ban fahimci zancen nan ba.
Mai girma waziri, ma'ana dai ina nufin ɗan alheri ne suka yi kasancewar a yankin ƙasata za su yi wannan aikin. To Allah ya taimaki mai girma waziri, ɗan alherin da suka bayar shine suka bayyana cewar a zo a kai masarauta domin a ɗan rarrabar da al'umma domin rage dai ɗan raɗaɗi da ake ciki.
Ai alhamdulillah, irin wannan abu ai kaga na masarauta ne. Sai a kai masarauta, ita ta san abin da za ta yi kuma a kai.
To ai mai girma waziri, wani hanzari ba gudu ba. Kasancewar alherin nan akwai yawa, sai na ga dacewar to me zai hana wannan tallafi ko in ce wannan alheri ya biyo ta hannunka.
Ai a kai wa masarauta. Ai tunda aka ce masarauta, masarauta za a kai. Yanzu in aka kamun, ai ni me zan iya cewa a kai? Ai mu namu mu bayar da abin da manzo ice da abin da Allah ice a kai. Mu shawara muke bayarwa. Amma abin da ya shafi rabo ai sai masarauta.
Allah ya taimake ka, ai ganin cewar ku ne manya a masarautar nan hakan yasa na biyo ta hannunka.
To ai ina ganin in dai an kai masarauta.
Na'am.
Shi ai rabon tsuntsu baya wuce shi. In Allah ya da rabo za a samu, zama za a kawo mana namu ai.
Mai girma waziri, ai ina nufin shi wannan kayan ya bi ta hannunka a kai masarauta.
Marafa?
Na'am.
Ina ganin ai in a shawarce ne, ai kayan nan sai a kai wa masarauta tunda an ce masarauta aka kaiwa. Ita kuma masarauta ita ta san wanda za a yi kasafin wanda zai samu, mai rabo shi zai samu ai.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya. Ma'ana ina nufin kayan nan fa mai girma waziri, akwai na masarautar sannan kuma akwai wani wanda shi kuma na ciro daga kasafina da aka bani. Na kawo wannan naka ne, amma wancan dama shine nake nufi cewar a miƙa wa masarauta mai girma waziri.
To alhamdulillah yanzu na fahimta. Wato a cikin da wanda aka baka shine kai kuma ka yanko wani abu ka kawo min saboda kyautatawa.
Allah ya
To Allah ya saka da alheri. To godiya muke, godiya muke, to madalla, godiya muke. Allah ya ƙara taimako. Za a ci gaba da addu'a.
To madalla. To Allah ya ƙara lafiya. Abin da na manta ban sanar ba shine ai daga cikin kayan nan ma wanda na ɗiba na baka a cikin nawa akwai taliya katan 100.
100?
Akwai kuma sabulu da kuma su sinadarin ɗanɗanon nan duk katan katan 100.
To wannan duk shine abin da aka kawo?
Kwarai da gaske, sannan baya ga nan ma akwai dala.
To ba ma naira ba ma yanzu dala ake magana?
Kwarai da gaske mai girma waziri, ai dala 300 ma na ware na kawo maka.
300, to ina zan kai 300?
Allah ya taimake ka, Allah ya
wannan duniyar nawa take yi? Kaga ku ƙara samu mana.
Allah ya Ai akwai ƴaƴa, akwai jikoki, wataƙila ma Allah ya taimake ka.
wannan al'amari. Dalolin ina ji suna faɗar adadin kuɗin nan, ni kakka a soma wannan al'amari. Ina zan kai su? Ina zan kai wannan kuɗin? Ai sun yi yawa.
A ba komai wallahi.
A rashin lokaci ya rage mana mu duni.
Ai girman ka ne.
To shikenan ni a dai bai, to shikenan Allah ya bangije ya albarka, godiya muke yi.
Allah ya ƙara lafiya.
To madalla, wannan al'amari Allah ya amince da shi.
Allah ya ƙara lafiya mai girma waziri. Madalla, masha Allah, na barka lafiya mai girma waziri.
To madalla, a gaida gida Marafa, a gaida gida, sauka lafiya.
Madalla.
Fafa ta gora Bahaushe na cewa ba a yin ta ranar tafiya, a don haka ne shahararriyar cibiyar nan Harmony Uniprep Center da ke yi wa ɗalibai jan gora wajen shallake saraɗin jarrabawar share fagen shiga jami'a JAMB. Kamar yadda ta saba a wannan karo ma dai take sanar da ilahirin ɗaliban da suka yi kandi NSS1, SS2 da SS3 da ma waɗanda suka daɗe a ƙasa bayan kammala sakandare yanzu kuma suke son ɗorawa da karatun cewa ta soma ɗaukan sabbin ɗalibai don koyar da su logar lashe JAMB post UTME da maki mai ban mamaki kama daga 250, 300 kai har ma zuwa sama. Kazalika muna da ƙwarya-ƙwaryar ɗakin karatu wato library, ga kuma katafaren ajin ɗaukan darasin kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da ake kira da computer room. Aji dai na somawa ne da misalin ƙarfe 3 zuwa 6 na yamma daga ranar Litinin zuwa Juma'a. A ranar Asabar kuwa ajin na farawa ne da misalin ƙarfe 9 zuwa 1 na rana. Harmony Uniprep Center dai na nan a Gadangami Complex da ke Kabuga Daura da Gada, 08064249711 ko 08142385976.
In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah.
Albishirinku rigiji gabji ga shirin Sarkin Dala.
Ni ɗan jarida ne, saboda haka aikin al'umma nake yi.
Sarkin Dala, sarauta, siyasa, kasuwanci.
Na sani
To kuma in suka garin Alhaji ba za su saurin saki ba.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ciniki da aka yi tun da fari ba ma ciniki ne na gaskiya ba. Wannan kotu mai alfarma ya kamata ta rushe wannan ciniki.
Nishaɗi, makirci.
Ya za a yi ka ce ba na son ka, kai ma ka san ina son ka, don Allah me haka?
Faɗi tashi.
Iro!
Na'am, Jummai, kina ina ne, menene ne?
Zamantakewa.
Ya rinka cewa Zara babba kin ga da Zara karama ko mamma?
Kai dai ke dai kasance da shirin.
Wasan kwaikwayon Sarkin Dala.
Ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Tangaran fulanin Dala, dubu jiran mutum ɗaya, irin babban
To, alhamdulillah, wannan abin alheri, in dama duk ka shuka abin alheri ka tsaya kan gaskiya, kana zaune Allah zai kawo maka naka. Yanzu gashi da sassafiyan nan an mun sallama, ji abin da tagomashin da na samu daga mai ƙasar Ja'in. Yanzu wannan abin ai kaga sai mu gode wa Allah. Amma ma kai bari in kirawo mai girma Galadima domin shi ma in gaya masa wannan abin da Allah ya kawo ya bani da sassafe. Ya je ya ƙi shiga. Yawwa, bari in sake kira dai. Yawwa. Alhamdulillah, yawwa, ta shiga. Yawwa, ta shiga, ta shiga.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mai girma waziri, barka da.
Kana lafiya?
Alhamdulillah, ranka ya daɗe, ya gida, ya aiki?
To alhamdulillah, wani abin alheri ne ya zo same ni har gida.
To Allah Allah tabbatar da alkhairi.
Shi ne na ce bari ka ga na ce abin ana tare da ku, bai kamata a ce wannan abin alheri ya zo kuma ba mu yi bayani ba. Mai girma Galadima, wato mai ƙasar Ja'in ne ya zo.
To.
Marafan Dala.
Marafa.
Yawwa. Ai kuwa Eh, ai kuwa zuwansa zuwan alheri yayi.
Marafan Dala.
Domin ya zo ya kawo abubuwa, wato abin alheri in na gaya maka ma wato ai sai ka taya ni murna. Eh.
Gaisuwa ya kawo ko kaya ko kuɗi ko wani abu?
Ai duk gaba ɗaya. Ya kawo kaya, ya kawo kuɗi da daloli, da in gaya maka dala fa 300 fa, miliyan 300. Ka gana kasa ma faɗar kuɗin nan.
Ranka ya daɗe, na menene?
Ya gaya min cewa akwai wasu da suka zo yankinsa za su yi wato aiki. Saboda haka abin da aka bashi daga ciki shi ma ikawo ya bani.
Inna lillahi wa inna. Ranka ya daɗe,
To ya aka yi na ji kana sallallami kuma?
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Ai kuwa ya gididdiba ma ƙarya.
Inna lillahi.
Wai kayan nan.
Na'am.
Akwai taliya?
Akwai.
Akwai hatsi?
Eh, akwai.
Akwai irin kayan miya da ake ɗanɗano a ciki?
Akwai. Ya aka yi duk ko ka san dama ko da kai aka shirya za a kawo min ne.
To ranka yadda kuɗin kayan Alhaji ɗan kasuwa ne da yake neman sarauta yake
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya haɗa ni da Jalala. Wannan shigo shigo ba zurfi ya min kenan.
Kaga ko ranka ya daɗe?
Na'am.
Ka mayar musu da kayan su.
Aiko a guje kuwa. Yaya in lulluɓo mun fatar abin nan kura da fatar akuya. Dama.
Kwarai ma kuwa da gaske.
To amma gaskiya ai bai kyauta min ba. To ai wannan ai ya zuba min da kima. Kana ganin ya kamata Marafi min wannan al'amari?
Gaskiya dai bai kamata ba.
Abin da muka zauna da shi muka yi wannan maganar ni da shi, na san ya san cewa dai wannan abun ya san ba zai zo guri na ba, amma ya je ya cuso mun shi ta wannan hanyar. To ai kuwa zan kira shi. To amma kuma ni ina ganin shi kaɗai zai wannan abun kuwa?
A'a, da shi da Wambai ne.
To ai ni ina tunanin dai a hakan. Domin ni a tunani na ai ba zai mun wannan ba.
Kwarai, ƙwarai, amma dai duk aka haɗo ma ranka dai. Duk ne.
To ai ku an mun tugun nan, to ai Allah ya yarda ko za a warware shi. Eh.
Eh, insha Allah a warware shi.
Bari in kira marafin. Bari in kirawo shi. Eh, ai gwanda in kira shi. Na gode, na gode.
Nan muka kawo ƙarshen shirin na yau a wasan kwaikwayon Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, ku biyo shafinmu na YouTube mai sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka dafa domin kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano tare da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya tace shirin, da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi. Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta yi kai kawon ɗawainiyar shiryawa yadda aka saurara, da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Gaisuwa nake wamban dala, mu gaida da ciro dala, sannan mu gaida ɗan majan dala, gaisuwa ga Sardaunan dala, na gaida kai Matawallen dala, ɗan more kai ma gaida ka, maji daɗi kai ma gaida ka, na miƙo gaisuwa ajiyan dala, shamaki kai ma